Shin da gaske ana samun kuɗi ta harkar cryptocurrency? Eh, ana samun kuɗi, amma ta wani hanya aka fi samun kuɗi ta harkar cryptocurrency? Hanyar da aka fi bi a samu kuɗi ta harkar cryptocurrency shine ta hanyar mutum ya sayi wani coins ta hanyar sanin ilimin abin wanda zai sayi wannan coins ɗin. Misali, ya saye shi yau, watakila zuwa gobe ya zama coins ɗin nan ya ƙara daraja, ya koma adadin. Misali, ya saye shi ₦1,000, maybe zuwa dare, da safe ya saya, zuwa dare ya koma 2,000. So ta wannan hanyar mutum sai ya samu kuɗi sosai ta harkar cryptocurrency. Idan kuma ka ɗauko case ɗin wannan game da ake yi ta Telegram wanda ake kiransa da shi ma mining, so wannan marketing ne, amma dai a tafi a haka. Abin da ya kamata ka sani shine wannan abin da kake yi majority yana zama a matsayin ƙila wakala ne, domin ku ganau ne ba jiyau ba, kan akwai waɗanda ma suka gama project ɗin kuma ba su bai mutane kuɗi ba. Akwai kuma waɗanda za su yi su ma ƙi launching ɗinsa su bai mutane kuɗi da sauransu, ko kuma su yi launching ɗin su baka kuɗi kaɗan. Don haka shawara a nan, idan kana so ka dinga samun kuɗi sosai ta harkar cryptocurrency, wajibinka ne ka daure ka ɗebo kuɗinka ba da yawa ba, kaɗan, ka fara harkar da kanka. Ma'ana, ka je ka samu masana wanda suka san abin, wanda za su turo ma da signal, ma'ana wanda za su baka bayani su ce wannan coins ɗin a ilimin su za ka siye shi ƙarfe kaza, ka siya ƙarfe kaza, za ka samu kuɗi. So wajibi ka haɗa kai da su, ka irin waɗannan mutanen, ka samu ka dinga harkar ka samu kuɗi. Amma waccan harkar zai zama kana ɓata lokacin ka ne da datarka da sauransu ba tare da ka samu kuɗi ba. So wannan shine kusan a taƙaice hanyar da ya fi dacewa ka bi idan kana so ka samu kuɗi ta harkar cryptocurrency. Amma shawara a nan shine, idan kana so ka samu kuɗi fa ta harkar cryptocurrency ɗin nan, wajibinka ne ka sani cewar idan ka zo yi, ba wai kuɗi za ka ɗebo da yawa ka sa ba. Kawai just za ka iya sa kuɗin da bai fi a kuɗin Najeriya, ya danganta, 10,000 ko ƙasa da haka ko makamancin haka ba a lokacin da za ka yi trading ɗin kenan. So wannan shine, ba wani abu ne na tada hankali ba. Kuma ka sani cewar kowane business akwai riba, akwai faɗuwa. Tabbas shi ma a crypto za ka iya samun riba, za ka iya samun faɗuwa. Amma majority in dai da gaske kake ka zage dantse, za ka iya nasara ka samu kuɗin da baka taɓa zaton za ka samu ba. So wannan shine magana ta akan cryptocurrency kuma gabatarwa akan wannan, wanda a gaba zan muku bidiyoyi masu matuƙar muhimmanci da suka shafi wannan. Don haka kar ku manta da liking da sharing da subscribe da channel ɗina da following ɗina. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kuma ku daure ku sharing domin 'yan uwa da yawa da ba su sani ba su daure su sani, su yi amfani da wannan ilimin.